A cikin wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam da yake Sharaɗa Turba. Za mu tashi a cikin wato basu farkon babi da yake magana akan ƙiyamu Ramadan. Amma kafin mu fara, na ce muku a cikin wancan satin, insha Allah subhanahu wata'ala, bayan mun gama magana akan wato hadisai da suke magana akan azumi na tatawu'i da sauransu, muka ce yake da suna malam, Allah ya ƙara rahma a gare shi, dan wajen bai magana akan hadisai da suke magana akan wato azumin watan Rajab ba. Muka ce insha Allah subhanahu wata'ala za mu dan tofa wani abu akai. Watan Rajab yana daga cikin watanni waɗanda suke a cikin al'ashhurul hurum, wato watanni waɗanda suke masu alfarma. Sau da haka ana so a cikin waɗannan watannin jumla a ringa yin ta wato ibada a cikinsu da yin azumi. Sau da haka ya shiga cikin irin wannan falalar. Amma a ce a keɓance shi da azumi ko a cika shi da azumi ko a yi ta yin wasu abubuwa a cikinsa, wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. As-Subki, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Tabaqat yake cewa: lam yarid fi istihbabi sawmi Rajab ala takhsis sunnatun sabitatun, wal ahadith allati turwa fiha wahiyatun la yafruhu biha alimun, wa hadha kalamun sahihun kama qala al-Hafiz al-Maghribi fi al-Badr at-Tamam. Yake cewa wato babu wani hadisi da ya zo wanda yake wato tabbatacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake wato kwadaitarwa akan azumtar azumin watan Rajab, a keɓance shi da azumi. Ya ce bal dukkan hadisan da ake rawaitowa akan waɗannan irin waɗannan hadisan, hadisai ne wahiya, wato masu rauni sosai. Ya ce malami ba zai yi farin ciki da su ba. Alhafiz al-Maghribi a cikin Albadar Tafa muke cewa wa haza kalamun sahihun. Yace ko wannan wato magana ce ingantacciya, domin idan ka bi irin hadisan da aka rawaito waɗanda suke magana akan cewa mutumin da ya azumci watan Rajab ya kuma tsalla raka'a 100, ta farko ya mata qul huwallahu 100, ta biyu ya mata Ayatul Kursi 100, ya kaza kaza da sauransu da ake faɗa, duk malam yake cewa waɗannan hadisan ba ma hadisai ne wai masu rauni ba, hadisi ne na ƙarya. Imamu Suyuti, Allah ya ƙara rahama a gare shi, al-Imamu Suyuti, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Makdhuba ya ce waɗannan duk shara ne, ya ce hadisi ne wanda suke danna ƙarya, ba ma aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su ba. Sau da aka ba su tabbata ba aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kaza kaza haka da sauransu. Suna nan da yawa, idan ka tara su zaka gansu a ciki. A ciki akwai wato wanda yake cewa Rajab min shuhuril hurumi wa ayyamuhu maktubatan ala abwabis sama'i sadisa, fa iza sama ar-rajulu minha yawman wahidan samahu bi taqwallahi nataqa bil babu wa nataqa al-yawm wa qala ya rabbi ighfir lahu, wa iza lam yatim sawm wa lam yatim wa iza lam yatim abu sawmuhu bi taqwallahi lam yastaghfira wa qila khada'atka nafsuka. Ga sunan da yawa a ciki. Rajab shaharullahi wa sha'banu shahru shahri wa Ramadan shahru ummati, man sama yawman min Rajab. Gashi nan da yawa, duk irin wayannan hadisan Imam Suyuti duk gaba ɗaya tattara su, ya ce duk wayannan abubuwan yana nan ya kawo su a cikin littafin sa Allah ala imal masnu'a. Yace dukkanin su hadisai ne da kirkire aka kirkira aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su, amma ba su tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Biljumla, idan muka koma sai muga cewa yin azumi a cikin watan Rajab, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin ashhurul hurumi. Yana da kyau mutum ya yi azumi, amma ya keɓance shi da irin waɗannan abubuwan da ake faɗa, da irin yawaita azumi da yake yi a cikinsa. Kamar masalan mutum ya ce ya azumce shi gaba ɗaya saboda azumin watan tsofaffi ne, wannan bai tabbata gaba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an rawaito cewa wasu sun yi irin wannan azumin, sun kawo abinci za su ci, lokacin shan ruwa ya yi fatali da abincin, ya zubar da shi. Abin da ya sa sayyidina Abubakar ya yi fatali da abinci ba ƙaramin abu ba ne, domin mu a wajen mu musulmai, hadisi ne daga makir suna daga maki sallallahu alaihi wasallama cewa abinci na daga cikin mafi abin kirsuna mafi kyan arzikinmu abinci. Sannan kuma idan ka duba sharaf na abinci.
Imam Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa idan kare ya lallage a cikin ƙwaryar abin shanku, wato ya zubar da abin, ya wanke shi sau bakwai, ulahunna biturabi au ukhrahunna, na farko da turbaya ko kuma na ƙarshe. Imam Malik ya ce idan abinci ne ba za a zubar ba. Ba na kuma saboda mai ce lisharfi, saboda ɗaukakarsa. Ya ce ara aziman, ara aziman an yi amida ila rizqin min arzaqillahi ta'ala fayuraqu li ajli kalbin wala gafi. Ya ce ni abin a wajena babba ne, babba ne sosai, mutum ya nufi wani arziki daga arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, abinci ya zo da shi saboda ya lallage a cikinsa. Ce a ɗan inda ya lallagen a zubar idan abinci ne a ci, amma kada a zubar. To amma Sayyidina Abubakar, duk da wannan, kafin Imam Malik ya san wannan cewa abinci da daga cikin arzikin kaza, sannan Abubakar ya fi shi sani, ya fi shi wannan, amma kuma ya fatalar da shi. Kaga babban abu ne. Sai na Umar, idan aka ce masa gasu irin waɗannan masu yin azumin Rajab ɗin 30 ko kaza da sauransu, ya kasance yana dukansu da bulala, yana cewa kuna so ku kwatanta shi ne da Ramadan, kuna so ku kwatanta shi ne da Ramadan. Saboda haka yana daga cikin fiyayye shiryawa, shiryawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shiryawar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba a hana ka ibada ba, ana so ka ibada, amma ka yi ibada ta hanyar da take koyewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saboda ita ce hanyar da za ka samu tsira, ita ce hanyar da za ka bi, hanya mai sauƙi ka samu abin da wato shari'a yake suna ta ce falala ne a tare da kai. An gane ko? Sannan kuma ba tare da ka kuntata wa kanka ba kai da karan kanka, ba tare da ka kuntata wa kanka kai da karan kanka ba. Wannan addinin, game da muka faɗa a cikin satin da ya gaba, sauƙi ne da shi. To addinin yana da sauƙi kuma yana da nisa, ku shige shi a hankali, ka ta tafiya, ka ta tafiya. An gane ko? Kana bi a hankali a hankali, khairul umuri awsataha. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ta malam ya ce babu li itikafi wa qiyami Ramadan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Babu li itikafi wa qiyam Ramadan, babi da zai magana akan ali itikafu, wato yin itikafi, zama a masallaci da niyyar yin ibada da barin dukkan wasu hauragiya da wasu abubuwa na duniya. Wa qiyam Ramadan, da kuma babi da zai magana akan wato yin ashan da kuma tsayuwa a cikin watan Ramadan. Malamai suka ce me itikafi a yare na lugha? Suka ce abin da ake ciki da nufi da itikafi a yare shine mutum ya tabbata a waje ɗaya, sannan kuma ya riƙe kansa, zuciyarsa da kansa, ya hana ta yawo da kallon wasu abubuwa da tunanin wani abubuwa daban, ta dawo duk gaba ɗayanta kawai akan ibada. A yare na malam shari'a suka ce abin da ake nufi da shi itikafi shine zama a cikin masallaci a bisa siffa wacce take keɓantacciya, wacce shari'a wato ta faɗi yadda ake yin sa. Shi kuma ƙiyamun Ramadan, abin da ake nufi da shi shine mutum ya tsaya wato a cikin daren watan Ramadan ya ringa yin ibada. Ba wai ana nufin daga lokacin da aka ce dare ya shigo ba ya ta ibada har zuwa fitowar ketowa alfajir, shi ake nufi tsayuwar dare. A'a, ɗan lokaci da ya same shi ya yi ibada a cikin wannan daren, ana tunanin cewa lalle kam ya raya wannan daren, ya tsaya a cikinsa. Domin ba ana nufin ba ne ka zauna kai ta yin ibada, kai ta yin ibada, kai ta yin ibada ba ka huta ba, shine kayi kiyamar Ramadan. A'a, inna libadanika alayka haqq, jikinka ma yana da buƙata a jikinka. Kana da buƙatar hutu, kana da buƙatar bacci, kana da buƙatar ka ci abinci, kana da buƙatar yin bacci domin ka tashi ka sana'anta ɗan sahur ɗin da zaka ci, kuma ka sake neman ƙarfi zuwa da azumin da zaka yi gaba. To wannan ɗan lokacin da kake samu kake yin ibada da daddare ita ce ake ce mata wato qiyamul layl. Duk wani lokaci ka samu na ɗan dare ko ya ka samu ka yi, yake da suna, malamai suka ce ya isan ma wato sunansa qiyamul Ramadan. Mutumin da ya tashi Bayan sallar isha'i sai yayi irin ashan da muke yayi qiyamul layli. Mutumin da wato ya tashi tsakar dare yayi, shi ma yayi qiyamul layli. Da wanda ya farkon dare, da wanda ya tsakiyar dare, da wanda ya ƙarshen dare, dukkaninsu kowanne ne ƙiyamun laili yayi. Idan ba mu manta ba, a cikin irin karatun da muka yi a da, mun yi magana akan cewa wutiri ana fara shi ne bayan salar isha'i har zuwa menene? Ketowar alfijir. Wannan lokaci ne irin na wutiri. Saboda haka duk a wannan lokacin wato lokaci ne da mutum zai yi ƙiyamun laili. Malamai suna faɗa mata suna da yawa, suna kan ce mata ƙiyamun laili saboda da daddare ake yi. Sukan ce mata at-tarawih saboda idan an yi raka'a biyu, raka'a huɗu, akan dan zauna a huta, a tashi kuma a ci gaba. Sukan ce mata at-tahajjudi saboda sai mutum ya kwanta yayi bacci sai ya tashi, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda haka sai an yi bacci sai a tashi. Dukkaninsu waɗannan suna ne na sallah guda ɗaya wanda ma'anarsu shine tsayuwar dare. To malam zai magana akan abin da ya shafi qiyamul Ramadan. Ya karɓo yar malam ya ɗauko hadisi, abin da ke suna ɗauko da hadisi daga Abi Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qama ramadana, duk wanda ya tsaya a cikin watan Ramadan yana ibada, imanan, yana mai imani da gasgata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, da gasgata abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa wanda ya aikata kaza a cikin, bi ma'ana wanda ya tsaye wannan daren nan zai samu lada iri kaza, ya gasgata wannan abin, wannan ladan da aka faɗa, wahtisaban, sannan kuma yayi saboda neman ladan Allah, bi ma'ana ya nuna wa Allah saboda Allah yi, ba saboda wani ba, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a gafarta masa abin da ya da gabata na daga zunubansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Ƴan uwa, wato qiyamul layl tana da falala mai girma, tana da falala mai girma. Falalarta tana da yawa da gaske, ba wai sai a cikin Ramadan ba, a'a, a kowane lokaci ma ƙiyamul laili tana daga cikin ayyuka na mutane na gari. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi magana da yawa akan tsayuwa da kuma wato faɗin siffofi na mumine da cewa su ne waɗanda suke yin sallah da daddare. Yana daga ciki a cikin suratul Zariyati da manzon Allah madaukakin sarki yana magana akan mu'minai, ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un, baccin su a dare dan kadan ne. Sannan Allah madaukakin sarki da yake faɗa a cikin suratul Sajada irin da siffa ta mu'minai din, sai ce ta tajafa junubuhum an madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah yake cewa su ne mutanen da wato suke nesanta abin da kuibunansu anil madaji, a bisa wajen kwanciya. Ba su kwanta ba, me suke yi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna roƙon ubangijinsu da daddare, suna yin ibada, suna roƙon Allah khawfan wa tama'an, tsoron, saboda tsoron Allah madaukakin sarki da neman kwaɗayin irin abin da Allah madaukakin sarki ya tanada na daga wato aljannarsa da kuma wato lada mai yawa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, Allah madaukakin sarki ke cewa kuma suna sun cewa daga cikin irin abin da muka azarta su da shi. Wani daga cikin sahabbai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana son ya zama cewa yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aljanna. Ya tambayi manzon Allah murafaqatu, ya ce ina so in zo na tare da kai a cikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani abu ba wannan ba? Yace a'a, shi dai wannan yake nema. Akwai wani ba wannan ba? Yace a'a, shi dai wannan yake nema, ba duniya yake nema ba, ba fitan da yake nema, ni wannan nake nema. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka mun wannan buƙatar da kake nema, to ka taimaka mun wajen biyar ta da yawaita sujada.
Da yawaita sujada. Sannan Turmuzi ya rawaito hadisi da sanadi ingantacce daga Abdullahi bin Salam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato afshu salama wa at'imu ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Manzon Allah ce ku ringa yaɗa sallama da inda kuka haɗu da junanku, ku ringa yin sallama da yawa. Wa at'imu ta'ama, ku ringa ciyar da abinci. Allah maɗaukakin sarki ya baka abu, ciyar, ka ringa ciyarwa, ka ringa ciyarwa, ka ringa ciyarwa, hanya ce ta shiga aljanna abilis. An gane ko? Wasulu al'arhama, ku ringa sadar da zumunta. Wasallu bil laili, ku ringa yin sallah da daddare, wan nasu niyamun, alhalin lokacin mutane suna bacci. Me zai faru idan kuma haka? Manzo Allah ce tadkhulul jannata bi salam, sai ku shiga a cikin aljanna da aminci. Kali kwance sai ka shiga aljanna. Sadaka wannan duk falala ce ta kiyamul layl, ba a cikin Ramadan ba kawai, an gane ko, a kowane lokaci. To kuma mun san shi kuma Ramadan da irin nafahat din da yake zuwa da shi, domin a Ramadan Allah madaukakin sarki yana rubanya ayyuka, ya rubanya lada, sannan a buɗe ƙofofin aljanna, a buɗe ƙofofin dukkan wani alkhairi a cikin watan Ramadan. Saboda haka a cikin irin wannan lokacin, wato ladan yana yawa, sannan kuma abin da mutum ya roƙa nan da nan yake tafiya, Allah madaukakin sarki yake amsa shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yake cewa man qama Ramadan, dukkan wato wanda ya tsaya tsayuwar da Ramadan, abin da tsaya wato da a cikin salloli da a cikin daren Ramadan, imanin yana mai gasgata Allah, manzon Allah, Allah madaukakin sarki da irin abin da ya tanada na lada da kuma na liman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Malamai suka ce shin abin da za a gafarta masa a cikin zunubansa ɗin nan ya hada da kabira ne da saga'ir? Ibn al-Munzir, Allah ya ƙara rahama gare shi, ce eh, hadda shi, ya hada da kaba'ir da saga'ir. Imam an-Nawawi, Allah ya ƙara rahama gare shi, ce a'a, yakhtassu bis saga'ir, irin abin da ake gafartawa mutum a irin waɗannan abubuwan shine menene? As-saga'ir, ɗan ƙananan zunubai. In tajtanibu kaba'ir ma tunahawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Idan kuka nisanci wato manya-manyan zunubai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya hana ku, to Allah maɗaukakin sarki sai ya kankare muku kuma ƙananan, Allah maɗaukakin sarki ya shigar da ku aljanna. Wa bihi jazama Imam al-Haramaini, Imam al-Haramain, Allah ya ƙara hamara a gare shi, Abdul Malik al-Juwaini, shi ma haka wato ya ce a'a, sagair ne kawai ake yi, ƙananan zunubai ake gafartawa banda manya. Bal Alƙali Iyad Abul Fadl, Allah ya ƙara rahama gare shi, yake cewa bal shine ma faɗin ahlus sunna cewa manzan cewa mutumin da wato zunuban da ake gafartawa su ne wato asagair, ƙananan zunubai. Wasu daga cikin malamai suka ce su ma irin wannan ɗin duk da kabirar ba gafarta su suke ba, amma suna sauƙaƙa su, suna sauƙaƙa su. Wa qad taqaddama masu abin ke suna misal hada, mun karanta irin wayannan abubuwan a baya lokacin da muka yi magana ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Imam Nasa'i yayi daɗi a cikin wato abin da ya rawaito na cewa wa ma ta'akhkhara, wato a cikin abin da zunuban ma da wanda zai zo nan gaba, an gane ko, wato za a gafarta masa zunuban da yayi a dada da kuma wato wanda zai zo gaba. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara rahama ya girba shi, ke cewa wa qad warada fi ghufrani ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min adh-dhunubi iddatu ahadithun jama'atuha fi kitabin mufrad, wa qad awrada ala abun da ke suna ala haza, wa qad awrada ala haza bi anna ghufrana ma taqaddama ma'qulun wa la yuqalu ghufranu ma ta'akhkhara, fa innal maghfira tastad'i sabqa shay'in wa yujabu anhu bi anna dhalika kinayatun an adami wuqu'i dhanbi minhum fil mustaqbal. Malam ke cewa wato abin nan warada, wato maganganu hadisai sun zo a cikin gafarta zunubai ma taqaddama, wanda ya gabata, wa ma ta'akhkhara, da kuma wato abin da ya jinkirta na gaba daga zunubai. Yace akwai hadisai masu yawa da suka zo. Yace na hada su a cikin littafi ƙwaya ɗaya, kamar wani mujalladi ɗaya. Malam duk ya ce na hada su na yi littafi guda ɗaya. Yake cewa sai dai wato wasu daga cikin malamai yake suna an abin ke suna an kawo cewa wato ghair maqul, kamar abu ne wanda mutum ba zai iya ganewa ba.
An gane ko? Da cewa mutum bai yi zunubi kuma a ce an gafarta masa ba, domin gafara tana da buƙatar kafin a ce an gafarta maka ka riga ka yi menene, ka aikata abin. Malamai suka ce wa yujabu anhu, ya ce za a iya amsa wannan da cewa abin da ake nufi da shi kinaya ce a bisa cewa Allah Maɗaukakin sarki zai datar da shi, ba zai faɗa a cikin zunuban ba. Al-Mawardi, Allah ya ƙara rahama a gare shi, Shafi'i yake cewa a'a, watakila ma ana nufin idan ya zunubin ma, zunubin ma zai zo ya kira suna an gafarta masa, Allah ba zai bar shi yayi babban zunubi ba, lokacin kuma da zai yi ƙaramin zunubin zai zama kuma an gafarta masa. Wannan hadisin a cikinsa akwai fadala mai girma da take nuna wato hukun abin da suna falalar qiyam Ramadan, wato yin ashan, wata akidin shar'iyyatihi, kuma tana wato ƙarfafa wato mashru'iyyarta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato irin wannan sallar ta ashan safi salasa layalin a cikin darare guda uku. Wasu malamai suka ce biyu, suka cikin suka ce uku. Wata raka a cikin dare guda uku, wata raka fil lailatul rabi'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare na huɗu sai bai fito ba, domin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi sallah a cikin irin wannan lokacin, sannan sai mutane suka yi sallah tare da shi. Ya sake fitowa yi, mutane suka yi sallah tare da shi, sake fitowa suka fito suka yi sallah tare da shi. Yana ji masallaci ya cika sai bai fito ba na huɗu. Wasu daga cikin malamai suka ce na uku bai fito ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba a wannan lokacin saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ufur rahimun ne, yana da tausayi da rahama ga wakil suna ga mutane, ga al'ummarsa. Saboda haka manzon Allah bai fito ba ne, yana tsoron kada ya fito ya zama cewa an faralta ta, ita ma ta zama farilla, kamar yadda sauran salloli suka farilla, ya zama cewa qiyamul laili ita ma farilla ce. An gane ko? Haka al'amarin ya tafi a lokacin Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, da wani lokaci na Sayyidina Umar. Wani lokaci na Sayyidina Umar sai ya ga mutane, ya fito sai ya ga a masallaci wato da daddare mutane suna sallah, wa'incan suna sallah su daban-daban, wa'incan kuma wasu ne musulmanci suna sallah, wani kuma yana sallah shi kadai. Haka a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya tada sallah wasu su bi shi, wani shi kuma ya sallarsa shi kadai. Sai na Umar da ya ga haka, faqala inni ara law jama'atu haula'i ala qari'in wahidin lakana amsal. Yace ni ina ganin da na hada waɗannan gaba ɗaya na sanya su a bisa wato qari'in wahidin, makaranci guda ɗaya, ya ce lakana amsal, da haka yafi kuwa. Sun ma'azama, sannan wato yayi niyya sai ya sa su a bisa wato jagorancin Ubayy bin Ka'abin. Ubayy bin Ka'ab ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce Ubayy bin Ka'ab, yanzu ka fito wa'annan da daddare ka ringa ba su sallah, su fito su saurari su abin da suna su bi ka sallah da dare. Sannan sai ya fito wani lokaci ya ga mutane suna yin sallah, suna sallah, suna bin sallar Ubayy bin Ka'ab. Sai ce ni'matul bid'ati hazihi, ce madalla da wannan biɗa da muka ƙirƙira, madalla da ita. Wallati yanamuna anha afdal min allati yaqumuna. Sai ce amma waɗanda suke bacci yanzu ba su ba, sai an jima za su yi, sun fi waɗanda suke yi yanzu. Bi ma'ana yana nufin waɗanda za su yi sallah ƙarshen dare sun fi waɗanda za su yi sallah a yanzu farkan dare. Wa kanin nasu yaqumuna awwalahu, ce mutane sun kasance a wannan lokacin suna yin sallah ne farkon dare. Sadaka sai ce to waɗanda za su yi tashi su yi sallah da daddare sun fi waɗanda suke yin sallah yanzu. Wannan malamai da yawa sun fitar da wannan hadisin. Imam Malik yake da suna, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya fitar da shi a cikin Muwatta. Muslim ya fitar da shi. Malamai da yawa sun fitar da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai akwai iskali a cikinsa, faɗin ni'mal bid'atu hazihi. Malamai suka ce shin wannan biɗa ne? Cewa sun na Umar ya tara mutane ce girsuna su yi sallah biɗa ne? Suka ce ba biɗa ba ne, domin aslan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, domin hadisin ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja raka rana ta abin da daddare, dare na farko, wani lokacin ya sake yi na biyu, wani lokaci aka ce na uku ne ko haka, saboda haka bai fito ba, ko kuma a'a na ukun ya fito shi ma ya sallar, na huɗu sai ya ki fitowa. Yana ji mutane sun cika sun cika sai ya fito ba. Da ya fito sai ce na ji ku jiya kuma na ji yadda kuke makanakum cewa duk kuna nan kuna ta jira an fito. Ya ce amma abin da ya hana na fitowa, ina tsoron kada in fito, kuma na ji tsoron kada ya zama cewa a faranta muku ita, saboda na ji tsoron kada a faranta muku ita, shi sa ban fito ba.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce babu kyau ba, bai ce biɗa bace na daina yin ta saboda ba kyau, amma me ya ce? Yace na ji tsoron kada a faranta muku ne, shi sa bai fito ba. Sai na Umar shi kuma sai ga ai wannan abin ya riga ya tafi, domin za a faranta ne lokacin da wahayi yake sauka, amma idan wahayi ya tsaya shi gina ko wanda kuma wani farilla ba wani farilla ya riga ya shige. Sau da sai ɗauko wannan ya ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bi shi, to ni ma yanzu bari in tara ku akan limami guda ɗaya, wataƙila shi zai bi muku. Maimakon zo in shigar da masallaci mutum uku nan suna sallah da wannan, mutum biyar sun sallah tare da wani, mutum ɗaya can yana sallah shi kaɗai, wancan shi sallah sallah sallah, kowanne karatunsa yana tashi ko shikenan. Sai ce to ina ganin in haɗa su akan limami guda ɗaya mana. Sai Sayyidina Umar wato ya aikata haka. Amma duk da haka malamai sun yi saɓani. Malamanmu na Malikiya, Allah ya ƙara rahama gare su, yana nan har cikin Ishmawi, suka ce mutum ya sallah shi kaɗai ƙiyamun laili ya fi ya fito tare ya sallah tare da mutane, amma da sharaɗi in lam tu'attal al masajidu. Bi ma'ana idan za a samu waɗanda za su zo su yi sallah a masallaci, a ji da azumin nan masha Allah ana karatu ana yin sallah, sau da haka wasu daga ciki idan sun koma gida sun yi wannan ya fi a tare da su. Amma idan kowa zai koma gida kuma ya zama na abar masallaci babu, a'a, to yake da suna kuma al'afdal shi ya fi menene a fito. An gane ko? Wasu daga cikin mutane su fito su zo a yi sallah dai a cikin masallacin nan, ya zama da cewa wannan ashan din an yi ta afdal. An gane ko? Amma idan akwai wasu, akwai liman, akwai makaranci wanda zai ba mutane sallah, sadaka wanda ya san zai iya karatu da kansa kuma zai iya yin haka, yana da kara haddasa da zai ta yin abin da zai koma gida ya je ta karatunsa shi kadai. An gane ko? Haka suka faɗa. Wa qad ikhtalafa al-ulama fi anna salataha afdalu fil biyuti aw fil masjidi. Yake cewa malamai sun yi saɓani, shin sallar ta a cikin gida shi yafi ko kuma a masallaci? Jumhurul ulama suka tafi akan cewa sallar ta a cikin masallaci afdal, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Wato yin sallar ta a cikin masallaci shi yafi, kamar yadda Sayyidina Umar ya abin ke suna ya zaɓi haka. An gane ko? A cikin kuma Imamu Malik, Allah ya ƙara rahama gare shi, wato akwai fi ihdar ruwayataini da Abi Yusuf da babu Shafi'iyya, as-salatu fil buyuti afdal. Imamu Malik a cikin ɗaya daga cikin ruwayoyin da aka rawaito a wajensa, da Abu Yusuf ɗalibin Imamu Abu Hanifa da wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suka ce wato yin sallah ta a cikin gida ya fi, saboda me? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafi falala ta sallar mutum wacce zai yi ta nafila shine wacce yi a cikin gidansa, illa al-maktuba, sai dai sallar na farilla. Sallar farilla ita ake so ake da suna mutum ya fito, wato wannan ya fito. Balma wasu daga cikin malamai sun ce wajibi ce, sai sun nace mu'akkada mutum ya fito, wato ya zo ya sallah a cikin jami'i. Amma sallar nafila an fi so ka yi a cikin gidanka, saboda kada ka mai da gidanka makabarta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu biyutakum quburan, kada ku mai da gidajenku su zama makabarta. Yadda ba a yin sallah a makabarta, kai kuma ka mai da gidanka ya zama makabarta. An gane ko? To Ibn Battal, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ɗaya daga cikin malaman Malikiya wanda ya sharhin Bukhari, yake cewa tsayuwar Ramadan sunna ce, domin Sayyidina Umar wato ya karɓo ta ne, ya riƙo ta ne daga aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya barta ba ne saboda wato a'a ba a yin ta, an gane ko, saboda an shafa hukuncinta. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya batta ne saboda wato tsoron kada a faranta mutane. Sai adadin nafilolin mutum zai, mutum raka'a nawa zai yi? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa mutum zai yi raka'a 11 ne. An gane ko? Saboda hadisin da aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana daɗi ba a cikin Ramadan ko ba a cikin Ramadan ba ma a cikin sallar dare fiye da raka'a guda 11. Aisha ta rawaito wannan, Allah ya ƙara da a gare ta. Amma an rawaito, Imam Malik ya rawaito daga hanyoyi daban cewa ana yin raka'a 20. Bal wato Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya sai na Umar ya sa su suke yin sallah a wannan lokacin, suna yin sallah raka'a 23 ne. Bi ma'ana idan ka hada 20 Wato su yi, sannan kuma su yi shafa'i da wuturi guda uku, sai ta zama 23 kenan. Domin an rawaito 20, 21, an rawaito 20, an rawaito 23. Wanda ya rawaito 20 ya rawaito kawai irin sallar da suke yi kafin su yi wato shafa'i da wuturi. Wanda ya ce 21, wani lokacin idan suka yi sallah lokacin wuturi ya ƙure musu, tunda duk wannan ta daren ai shafa'i ce ake yin ta ko, shikenan sai su yi wuturi guda ɗaya, shikenan. Wanda kuma a'a ya rawaito 23, ya haɗo da cewa sun yi 20 sannan kuma suka yi uku wuturi. Malamai wasu daga cikinsu kamar mazhabin Malikiya suka tafi akan cewa sallar dare mathana mathana, sallar dare bibi ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathana mathana, fa iza khashiya ahadukum as-subha falyutir bi wahidatin. Sallar dare mathana mathana, bibi bibi ne, kai bi ke sallama, kai bi ke sallama, kai bi ke sallama. Saboda ka fa iza khashiya ahadukum as-subh, idan ɗaya daga cikin ku ya ji tsoron cewa alfijir zai keto, sai ya wuturi da guda ɗaya. Saboda idan kai bi kai bi kana bi kana nan kana bin biyinka kana bin ka, sai kuma kaga alfijir zai keto, sai ka yi wuturi da guda ɗaya, shikenan. Domin wancan duk wancan kowace shafa'i ce. Saboda ba adadin shine abin kallo ba, abin da irin Allah madaukakin sarki ya baka irin dama kai. Wasu daga cikin malamai suka ce shi kansa an rawaito Ubayy bin Ka'ab din yana yin guda 11. Suka ce wijha wato da za a fuskanci abin shine wani lokacin yakan yi tsayuwa mai tsayi, wani lokacin kuma ya yi sujjada mai yawa. To lokacin da ya yi tsayuwa mai yawa, bi ma'ana ya karanta aya 100, 200, domin an ce yana jan su da aya kamar 200 haka yana karantawa, an gane ko? To kaga ai da yawa ko? Saboda haka idan ya ja su da yawa sai ya musu wato rako'o'i kaɗan. Idan kuma a'a ayoyin ba su ja da yawa ba sai ya yi yawa. Sannan malamai suka ce kuma yawan rako'o'in da kuma ƙarancinsu yana dogara ne da irin mamudin da suke bin bayan liman. Idan mamun da suke bayan liman dukkansu majiya ƙarfi ne, samari ne waɗanda za su jure wa tsaiwa, sai ya yi tsaiwa da yawa, ya yi rako'o'in kaɗan. Idan kuma a'a masu yawa ne, abin da ke suna masu tsofaffi ne, masu shekaru ne da yawa waɗanda ba za su iya jure wa tsaiwa ba, saboda ka sai ya yi rako'o'i da yawa, an gane ko, karatun kuma ya zama ɗan kaɗan. Shi yasa aka rawaito Imam Makir suna lokacin Umar bin Abdulaziz a cikin Madina suna yin wato raka'a 36 a cikin Madina a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raka'a 36. Malamai suka ce wataƙila irin wannan lokacin lokaci ne wanda kisa akwai tsofaffi da yawa, sadaka limamin zai duba suwaye a bayansa, domin shi asalin liman idan zai yi fikihunsa, fikihun liman shine idan zai sallah ba yi sallah akan karan kansa ba, kada ya yi sallah akan urfinsa, an gane ko, a bisa al'adarsa. Idan yana tsayawa ya karanta suratul baqara shi kadai a aya abin da ke suna a cikin raka'a guda, suratul Ali Imrana a aya abin da ke suna raka'a guda, a raka'a biyu ya karanta baqara da Ali Imrana, an gane ko, sai ya duba na bayansa su kuma fa wancan urfinsa ne shi kadai idan zai sallah shi kadai. Idan zai fito sai ya duba kuma suwaye a bayansa wanda za su jure wa tsaye wannan ne kuma da ba za su jure tsayen nan ba. Saboda haka sai ya duba in akwai irin wanda za su jure saura samari ne, watakila babu wani abu, sai ya ta abin nan ɗinsa za su iya ɗauka. Wayanda kuma suke sun ɗan kwana biyu suna nan suna biyu kuma sai abin da ke suna a yawaita wato sujada ba yawaita tsayuwar ba. Wannan kuma a duk ko'ina ana so irin wannan fikihun ya zama shine fikihun al'umma, ba don kuma saboda me kada ka manta da wasu daga cikin mutane. Yanzu idan muka ce wannan masallacin duk zamu zo mu ringa yin kullun izu 10, izu kaza, izu kaza, izu kaza, akwai wanda za su ɗauka, akwai wanda kuma za su ji daɗi, an gane ko, ai masha Allah a cikin kwana 10 ma mun sauka alƙur'ani zami, an gane ko, babu wani abu kirin suna ko ba haka ba, babu wani abu, za su ji daɗi. Wani ma an samu dama sai a yi masa muraja'a, ya ta masa muraja'a ko. Amma kuma kada ka manta mu ma muna da dattijai waɗanda su ma kuma suna so wannan alkhairin su same shi, wanda su kuma ba za su iya wannan ba. Saboda haka sai ka taho da mutane gaba ɗaya, a yi tsaka-tsaki yadda ba kowa zai iya samu ya yi, sauran kuma su koma gida. Wanda ya zai kirsuna wannan dare kuma ya kirsuna abin da kirsuna fili ne fetal na mumini, an gane ko, ya zauna ya ta Abin sa tsakaninsa da shi da Ubangiji, an gane ko? In ya samu dama ya yi raka a kirsuna, ya sauke Alkur'ani a ciki, domin an kirsuna Imamun Nawawi, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya rawaito cewa Usman bin Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana yin hatima ta Alkur'ani a tsayuwar dare a rana guda. Tsayuwar dare gaba ɗaya, khatima ta Alkur'ani izu 60. Usman bin Affan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka zo kai irin wacce ake yi a nan yan rakoyinka, kaga kai yake suna kana da ƙarfin yafi wannan, koma gida sai ka zo na ka je ka buɗe, an gane ko? In ba za ka iya yin izu 60 ɗin ba, izu 30. In ba za ka iya izu 10 ko, in kana da ƙarfin da za ka kenan. Amma mutane a ba su da irin abin da duk za su tafi da mutane gaba ɗaya. Wannan shine fikin Allah Ubangiji madaukakin sarki ya datar da mu. Ta وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت الأشهر، أي الأشهر الأخيرة من رمضان، شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها، an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙare yadda gare ta. Qalat, tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, iza dakhalat al ashru, wato idan kwanakin nan guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan suka shigo, shine wace ai al ashrul akhiratu, wato kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan. Suka ce wannan lafazin tafsiri ne, mudraji ne, ba muɗin manki sallallahu alaihi wasallama ba ne. Shi manzon Allah abin da ya ce iza dakhalat al ashru, an gane ko? Amma wannan tafsirin daga wato shi wanda rawaito ne ya fassara, bi ma'ana ana nufin wato goman ƙarshe min Ramadan. Shadda mi izarahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zage dantsansa. Shadda mi izarahu bi ma'ana yana tamke zaninsa, an gane ko? Yana ɗaura zaninsa. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine yana ƙauracewa mata, shine bi ma'ana shadda mai zarahu, ya ɗaure zaninsa ba ma ya buɗe shi, bi ma'ana ya ƙauracewa iyali kenan. Wasu kuma suka ce a'a, bi ma'ana kamar yadda wato ƙara himma ce, an gane ko? Shi suka ce kamar Bahaushe ne ce ka zage damtse, bi ma'ana ka zage damtse, bi ma'ana ka ƙara himma. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan wannan kwanakin suka shigo, shadda mi'zarahu, yana sake damtse, ya ƙara himma wajen ibada. Wa ahya lailahu, sannan sai ya raya dare. Raya dare shine bi ma'ana mutum yayi ta ibada a cikinsa, ba kuma wai ba zai bacci ba, a'a, ya raya shi da sallah da zikiri da kuma karatun Alkur'ani da wani abu, ya samu abin da ya samu, kuma sauran ya huta a cikinsa. Wa aiqadha ahlahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tashin iyalinsa su ma su yi sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Yana daga cikin wato abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan alkhairin da yake cikin irin waɗannan kwanakun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da kasance cewarsa a kowane lokaci a cikin ibada yake, amma yana sa musu wani ɗanɗano na daban na cewa ya ƙara zage damtse, ya ƙara dagewa a cikinsu. Musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci sai yana yin tsayuwar dare, domin tsayuwar dare mu a wajenmu sunna ce, a wajensa shi kuma menene? Wajibi shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila." An gane ko? Kuma ga hadisi nan ingantacce yake da suna Aisha radiyallahu anha take cewa yake da suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsayuwar dare har kafafuwansa su ringa kumbura. Ta ce, ba za ka hutar da kanka ba bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka, ba ka da wani abu? Ya ce, ya Aisha, afala akunu abdan shakura, ba zan kasance bawa mai godiya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Imam al-Busiri a cikin Alburda yana waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki yana maganar irin abin sai ke cewa: "Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtaqat qadamahu durra min waramin." Cha wato na kauce, ban bi irin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba saboda takaitawa ta, wanda ya ringa tsayuwar dare har sai da kafafuwansa suka ringa kumbura. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan wannan lokacin yayi sai ya kaurace wa iyali, sai kuma ya sake zage damtse. An.
An gane ku? Sake ƙoƙari wajen yin ibada, ya ƙara akan irin abin da yake yi saboda neman wannan falala da Allah maɗaukakin sarki yake bayarwa a cikin watan Ramadan. Wa ahya lailahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raya wannan daren. Malamai suka ce raya dare abin da ake nufi shine wato mutum ya ta ibada a cikinsa. An gane ko? Ba raya dare ba na irin samari a ce ai tildawan za a yi. Raya dare ke nan ko? Kir suna kwana ana jin kiɗa ce an raya dare, ko kwana ana ba ce raya dare. A ba shine ba. Abin da ake nufi shine raya dare wato ka tsaya a cikinsa kai ta ibada. An gane ko? Ka koma izuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Idan kai ibada ta sallah, kai zikiri, kai karatun Alƙur'ani, duk waɗannan abubuwan ka yi su, in ka ji ma malal tare da kai, ko ma ka zauna ka ringa yin tunani akan halitta Allah maɗaukakin sarki. Ko ma ka zauna ka ringa yin tunani akan irin wato abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi na ni'ima. Ko ma ka zauna ka ringa yin tunani akan irin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi na halitta. Shi kansa ibada ne. Kada ka ce yake da suna ai na yi sallah, na yi karatun Qur'ani, na gaji, na rasa ma ni me zan yi. Sadaka barin dan nemo wani dan kiɗa mana dan saura in je ki da suna, tunda dai na dan la kar ka mana ki suna. Ka zauna ma kawai kai kurum kana tunani, kana tintintini akan wato abin da ke suna irin halitta Allah madaukakin sarki, shi ma ibada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sahabbansa suka fito suka zo suka da shi yana kuka. Su Bilal da sauran suka zo suka ce ya Rasulullah, me yake baka kuka, me yake kaza, me yake kaza? Ya ce wato an saukar mun da wata aya je da daddare, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbar. Allah da saukar masa da allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Wa'annan ayoyin. Saboda idan kayi karatun, kayi sallar, kayi kaza, kayi kaza, duk ka ji malal, ka ji ka gaji, jikinka ya abin nan, koma ka zauna yi tuntuni akan tuntuni akan irin halittar Allah maɗaukakin sarki, akan ni'imomin Allah maɗaukakin sarki, akan irin abin da Allah maɗaukakin sarki yayi, akan irin sakacin da bayi suke yi, akan irin wato irin yadda wato kirsuna azaba Allah take ga mutumin da kirsuna, duk sai kai wannan abubuwan. Shi ma nau'i ne na ibada. Balma abin da ke suna Imam Al-Ghazali, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Ihya Ulumuddin ce yana daga cikin manyan ibadu, yana daga cikin manyan ibadoji shine yin tunani akan wato halitta Allah maɗaukakin sarki, akan wato abin da Allah maɗaukakin sarki yayi, yana daga ciki. To sai mutum wato idan ya ɗan gaji sai ya irin wayannan abubuwan, ya tayar da iyalinsa saboda wato iyalinsa ma su samu cikin samu wannan wato falalar. Domin kullum a addinin musulunci abin da ake nunawa, idan ka samu alkhairi kada ka taƙaita zuwa gare ka kai kadai. Alkhairin nan ka taɓa shi, ka watsa shi zuwa ga iyalinka, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in, kowannen ku wato mai kiwo ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya bashi kiwo. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ku tsare kanku da iyalanku gabarin wuta. Sadaka kar ka je kai ka zama kafi kowa sallah, kafi kowa ibada, kafi kowa kaza, amma kuma ba abin da ya haɗa ka da iyalinka. A'a, wannan alkhairin sawo su a ciki, su ma jawo su a ciki, sai ka tawo su. Allah madaukakin sarki na cewa wamru ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wamru ahlaka bis salati, ka umarni wato ahalin gidanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma haƙuri ka jure akanta, haƙuri ka jure akanta. Saboda haka idan ka tashi sai ka wato yake da suna ka tashi iyalinka. Akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yayi sallah ya tashi yi sallah raka'a biyu da daddare, ko da raka'a biyu ce, sannan sai ya tashi iyalinsa suka yi wannan, su ma haka, Allah madaukakin sarki zai ba shi aljanna. Saboda haka kada ka zauna kai kaɗai kai ta yi. Idan ka tashi, tashi matarka, Ko raka'a biyu ta yi, an gane ko? Sannan duba iyalinka su ma haka ka tashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashin su a irin wannan lokacin. Wa anha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, thumma i'takafa azwajahu min ba'dihi. Wa anha, an karɓo da gare Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare yadda a gare ta, annan nabi sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu al-ashr al-awakhir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yana yin itikafin al-ashr al-awakhir, kwanaki guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya masa wafati. Summa atakafa azwajuhu min ba'dihi, sannan azwajuhu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma sun yi itikafi min ba'dihi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana nuna mana cewa za mu fa'idanta a cikin sa a cewa itikafi sunna ce wacce take mai ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wazaba alaiha, ya tabbata akan ta yana yi. An gane ko? Domin cewa kana ya atakiful ashara min awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a haka a kowane lokaci yake. Qala Abu Dawud an Ahmad: la a'lamu an ahadin min al-ulama'i khilafan ala anna li itikafa masnunun. Abu Dawuda ya rawaito daga Imam Ahmad, Allah ya ƙara rahama gare su, ke cewa ban sani ba da ɗaya daga cikin, ban san saɓani bari daga cikin wato malamai, ɗaya daga cikin malamai wanda ya saɓani a bisa cewa itikafi sunna ne, akan fi itikafi wato sunna ne. Sannan ke cewa lam yablugni an ahad, amma malaki cewa lam yablugni an ahad min as-salafi annahu itakafa illa an Abi Bakar bin Abdurrahman, intaha. Wa kana annahu arada sifatan wato makhsusa. Wa amma qawli Ibn Nafi' an Malik: fakkartu fil itikafi wa tarki as-sahabati lahu ma'a shiddati ittiba'ihim lil asri, fa wa an fawaqa fi nafsi annahu kal wisali wa arahum tarakuhu li shiddatihi, wa lam yablughni an ahadin min as-salaf itakafa annahu itakafa illa an Abi Bakar ibn Abdurrahman, intaha. Wa ka'annahu arada sifatan makhsusa, wa illa faqad rawa an jama'atin min as-sahaba. Qala Ibn al-Arabi: huwa sunnatun mu'akkada. Maliki cewa ko da zaka karanta cewa kaulin Ibn Nafi da ya kawai rawaito cewa daga Imam Malik, yake cewa na yi duba a cikin lamarin itikafi cewa sahabbai wato sun bashi saboda wato abin da yake cikinsa, suka bi sun bashi duk da wato dage wasu da irin bin wato sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin abin da yake na ibada. Yace sai abin ya faɗa min a cikin raina, inji Imam Malik, faka annahum wato sun ɗauke shi kamar wisal ne, sadar da azumi da azumi ne, sai suka rabu da shi saboda wato tsananin sa. Yace kuma ban samu ba an ce wani daga cikin salaf yayi sai wato da abin da rawaito daga Abubakar dan Abdurrahman. Malik cewa kamar a nan wajen Imam Malik yana magana ne akan wata siffa daban. Yace amma idan ba haka ba, jama'atun wato jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun rawaito cewa wato sun yi itikafi. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi al-Maliki, Allah ya ƙara rahama gare shi, yake cewa huwa sunnatun mu'akkada, wa kaza qala Ibn Battal. Wayannan duk daga cikin malaman Malikiya ne, sun tafi akan cewa yake da suna wato itikafi sunna ne. Sannan wa takafa azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama min ba'dihi, sahab matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi itikafi bayansa. Wannan faɗin yana nuna cewa ba a shafe hukuncin wato itikafi ba. Sannan kuma baya daga cikin irin khususiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan za mu fa'idanta cewa mace ya halatta ta yi itikafi a masallaci, ba makaruhi ba ne. Imam Shafi, Allah ya ƙara rahama gare shi, da wasu daga cikin malamai suka ce yake da suna makruhi ne. Amma Ibn Abdulbarr yake cewa ba da dan wato Ibn Uyayna wato ya a cikin abin da ya rawaito ya yi daɗi bar cewa annahu sta'azana Nabi sallallahu alaihi wasallam fil itikafi, yake cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi izinin sa wato ayi itikafi. Yace laqatatu bi anna itikaf lil mar'ati fi masjid ghairu jaizin. Yace da sai in ce itikafin mace a masallaci bai halatta ba.
Yace amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi wato manzon Allah, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi itikafi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya basu. Sadaka idan wannan dalilin da Ibnu Uyayna ya rawaito da wannan hadisin na babi da malam ya karanta ya nuna mana cewa lalle ita ma mace ja'izi ne, halak a wajenta ta yi itikafi idan an sami wato jawi wanda zai ba da damar a yi haka. Dan za a samu waje keɓantacce ga su da lura da kula da komai da komai, sai su yi itikafi. Amma idan ya samu cewa akwai matsaloli wajen kula da inda za su zauna da wasu abubuwa wanda zai keɓanta da su, to kaga wannan sai zama da cewa ba wai saboda abin ja'izi ba ne shar'an, a'a, saboda rashin samar da inda za a yi abin ne tare da su. An gane ko? Sadaka kar wani zo ya khalli wata rana ya cike da suna, to shi ke na sama bar kowane masallaci su ringa da la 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 la, haka ake nufi ba. An gane ko? Ba haka ake nufi ba. Bi ma'ana idan akwai masallaci wanda yake komai na shari'a da za a iya kiyaye mace a matsayinta na mace za a iya samun sa, to babu laifi idan ta samu izini ga wanda yake kula da ita ta je ta yi, ta je ta yi, sawa'un mijinta ne, sawa'un mahaifinta ne, ta je ta yi. Amma idan an samu irin abubuwan da shari'a take kula da su, irin shari'a abin tuya da ke kula a kan mace yana da bambanci da abin da ake kula da namiji. Namiji idan yana itikafi yake da suna, babu laifi ya zo tsaya ya sahu a banɗaki, yana kaza, yana kaza, yana kaza da sauransu. Kai dan shiga gefe ma ya dan kewaya a wani waje daban yake da suna ya dawo. Inda za mu karanta haja tana sa a fita daga cikin wani abu, a dan matsa wani waje a je a buƙata a dawo. An gane ko? Amma mace kaga ai ba ta yi wannan ba. Mace sai dai zama cewa wannan kubuwa an da mata tana da shi, sannan abincin da za ta ci da kaza da sauransu, da wajen da za ta ringa kula da jikinta da sauransu, saboda zai iya yiwuwa tana nan tana cikin itikafi kuma daura shahariya ta zo mata, a ce al'ada ta zo mata, ko zai iya yiwuwa abubuwa da dama da sauransu. Saboda kaga abu ne wanda ke duk sai an da fitar da waje da irin zai iya dacewa da yanayinta irin na mace. Idan an samu irin wa'annan yanayin, to ja'izi ne, halal ne yake da suna idan ta ce za ta yi, in dai an fitar da mai izini aka batta, shikenan. Cewa kuma sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ruwaya ta Ibnu Uyayna, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi izinin sa akan itikafi. Yana cewa idan kana da mace ko kuma akwai mace tana so ta itikafi, sai ta nemi izinin wane ne? Sai ta nemi izinin wanda yake kula da lamarinta, sawa'un mijinta ne, mahaifinta ne, dan uwanta ne, an gane ko? Wanda yake kula da lamarinta da sai ta nemi izinin sa a wannan lokacin. An gane ko? Ba haka kawai shikenan ta sa kayan ta bai na zaki je yake suna ta hada ka itikafi zane. A'a, mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da masu ma suka nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama izinin wato yin itikafi. Ta wa anha radiyallahu anha qalat qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama idza arada an ya'takifa salla al-fajr thumma dakhala mu'takafahu. Wa anha, an karbo daga Aisha ne radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, kala take cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance idza arada an ya'takifa, wato duk lokacin da zai shiga itikafi, salla alfajra, sai fara yin sallar asubahi, summa dakhala mu'takafahu, sannan ya shiga wajen itikafinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim da suka rawaito shi. Wannan hadisin shi kuma dalili ne a bisa cewa wani lokaci ake shiga itikafi. Fil hadisi dalalatun ala anna awwal waqtin allazi yadkhulu fihi al-mu'takif ba'da salati as-subhi, wa huwa qawl al-Auza'i wal Layth wa Thawri. Al-Hafiz al-Maghribi yake cewa wato wannan hadisin dalili ne a bisa cewa farkon lokacin da mai itikafi ya halar dace ya shiga itikafinsa shine bayan sallar asubahi. Yace wannan shine maganar Auza'i da Layth bin Sa'ad da kuma Ath-Thawri, Allah Sufyan ath-Thawri, Allah ya kara rahama a gare su. Wa qala ghayruhum, wasu daga cikin su kuma suka ce innahu yadkhulu masjida qabla tulu'il fajr idza kana mu'takifan nahar. Wato idan da rana zai yi itikafi, suka ce to zai shiga masallaci kafin ketowa al-fajr. Fa iza kana mu'takifan min al-layli, idan kuma da daddare zai fara itikafin, fa yadkhulu qabla ghurubi shamsi, sai shiga kafin faduwar rana.
Wa awwalu alhadisa, suka tawilantar da wannan hadisin, suka fassara shi bi annahu tala alfajr wa huwa fil masjidi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfajr yake to yana cikin masallaci. Walakin inna ma takhalla bi nafsihi fil makan allazi a'addahu li nafsihi ba'da salati subhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya bar inda yake ne, daga inda ya ce sai bayan sai sallar asuba, sai kuma ya shiga inda yake wato ya tanada nan yin itikafi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi itikafi a cikin masallaci, ya dan sa masa wata yar bukka haka, an gane ko, a cikin masallaci a dan sa masa wani ba dan kewaye shi a ciki yake itikafi. Suka ce to daman ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki masallaci a cikin yake, to tunda yana nan kawai tashi ya kuma can. Saboda haka to tunda haka ne, suka ce wanda zai yi farin itikafi da rana, saboda haka sai ya shige shi kafin fitowa alfajir, wanda kuma zai fara da daddare sai ya fita shi shiga kafin wato faduwar rana. Amma dai wannan hadisin zahiri ne a bisa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga itikafi ne bayan menene? Sallar asubahi. Sadaka shine irin lokacin da mutum zai haɗa kayansa da kaza da sauransu, ya sallama da iyalinsa ko ya sallama da gida, ya ce na tafi itikafi. An gane ko? Kuma shine lokacin da ya fi abin nan saboda albarkarsa, domin lokacin safiya albarka ne a cikinsa. Sai mu dakata a nan wajen. Abin da muka faɗa daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.